إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau 10 ga watan Zulka'ada, hijira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam 1441, wanda ya yi muwafaka da 2 ga watan 7 miladiyar Annabi Isa ɗan Maryam 2020 in sahal kabar. Kamar yadda muka alkawarta, 'yan uwa musulmi, cewa a daidai wannan lokaci za mu gabatar da muƙala da nasiha da bayani da muhadara kan abin da ya shafi wani babban al'amari wanda ake kiransa fyaɗe. Allah ka tsare mu daga wannan musiba. Wannan muhadara tana gudana ne ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, wacce babban malaminmu a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya ya asasa wannan ƙungiya, ya jagorance ta ƙarshen rayuwarsa. Mune wa malam addu'a, Allah ka ji kansa, Allah ya gafarta mashi, tare da malaminsa na tauhidi a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ka rahamta musu, da malamin da ya saran daji a wannan ƙasa tamu lokacin da wannan ƙasa ta cika da al'adu da bid'a da almara, shine Fadlati Sheikh Usman bin Fodi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi masa gafara. To ‘yan uwa musulmi, alhamdulillah, wannan ƙungiya a yanzu tana ƙarƙashin babban malaminmu, shugabanmu kuma jagoranmu, Fadilati Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir hafizahullah. Wannan bawan Allah da yake jagorancinmu a wannan ƙasa tamu, Allah ya yi mana gam da katar da shi a matsayinsa na uba kuma dattijo a wannan ƙasa, wanda Allah ya bashi tauhidi da riko da sunna, kuma Allah ya bashi ƙana'a, ya bashi gudun duniya. Don haka wa'azinsa da kalmominsa masu ƙarfi ne a cikin wannan ƙasa, domin ya taki gaskiya. Mune wa malam addu'a, Allah ya ƙara masa fahimta da gaskiya, kuma Allah ya ƙara masa jagoranci, kuma Allah ya sa wannan aiki da ake baki ɗaya, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sa aljanna ita ce makomarmu. To ‘yan uwa musulmi, wannan barna ta fyaɗe, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, zahara al-fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydin nas liyuzikahum ba'd allazi amilu la'allahum yarji'un. Wato barna ta bayyana a tudu da kuma koguna, wasu malamai suka fassara a birane da ƙauyuka, bima kasabat aidin nas, saboda abin da hannayen mutane suka aikata, li yuziqahum ba'd allazi amilu, dan ya ɗanɗana musu sashen abin da suka aikata, la'allahum yarji'una, tsammanin su suna komowa. Babban malami a Sheikh Sa'adi ya ce ai ista'alana al-fasadu fil barri wal bahr, Wato fasadi ya bayyana a tudu da kuma koguna. Fasadu ma'aishi, ya ce ɓarna ta rayuwarsu, rayuwa ta lalace, komai ya yi tsada, tarbiyya ta gurɓace, babu security, babu economy, babu duk wata buƙata ta rayuwa, komai a cikin tsore-tsore ake, kuma da kunci da talauci. An shiga wata irin rayuwa kamar rayuwar kurkuku. Allah ka tsare mu. Sai malam ya ce wa naqasuha, da tawayar rayuwa gaba ɗaya, komai a cikin naƙasu za mu ringa gani shi. Wa hululul afat, da kuma samuwa ko kuma sakkowar musibu biha cikin rayuwar tamu. Masibu iri-iri gashi nan, musiba ta kashe-kashe, musiba ta abin nan, abin da ake kira abin nan kidnapping, na ainihin muharaba, kaiwa farmaki a kashe mutane ba gaira ba dalili, da kuma sauran abubuwa waɗanda suke sun shafi rashin tsaro, sun shafi rashin tattalin arziki, sun shafi rashin lafiya, sun shafi zamantakewa, sun shafi dukkan fannoni na rayuwarmu, ko ina babu gamsuwa a ciki. Malam ya ce wa fi anfusihim, haka su ma akan kansu mutanen ba za su zauna lafiya ba. Min al'amradi, za su ta gamuwa da cutaku, wal waba'i, da annobobi, wa gairu zalika, daga wannan, wa zalika, ya ce duk waɗannan abubuwa bi sababi ma qaddamat aydihim, dalilin abin da hannayensu suka gabatar ne, min al'amalin fasida, na daga ayyuka ɓatattu na fasadi, al-mufsidatu bi ɗabi'a, wacce take kuma mai ɓatawa a ɗabi'ar aikin. Shi kansa aikin ka kalle shi dama fasadi ne, kuma mai ɓatawa, mai ɓataccen aiki ne, mai ɓata kuma rayuwa. Allah ka tsare mu. Min ha, daga cikin wannan sai muƙalata ta zo, ni ne wannan magana cewa min ha, ai mimma qaddamat aidihim, daga abubuwan da hannayensu suka gabatar, musibatu jarimatul iktisabi, shine masibar barnar al-iktisab. Larabawa ke na kiran fyaɗe al-iktisab, Turawa na kiransa rape, mu Hausawa muna kiransa fyaɗe. To wannan jarimatul iktisab fil mujtami al yau, a cikin al'umma a yau, a wannan rayuwa, tana daga cikin ɗaya daga cikin manya-manyan barazana wanda muke cikinta. Asbahna yau, a yau mun waye gari, kad intashara musibatun minal masa'ib, wata musiba ce daga cikin musibu, wa jarimatu minal jara'im, kuma wata barna ce daga barnoni, wa baliyatin minal balwa, kuma wata jarabawa ce daga cikin jarabobi, allati ammatil bar wal bahr, wanda yake ta game birane da ƙauyuka. Wasarat kadiratin minal khada'i, ta zamo mai hadari daga cikin hadura, wa fadihatin minal fada'i, kuma abun kunya ne daga cikin jerin ababen kunya ala ummatul islam, wanda yake ta zamo akan al'umma musulmi, ummatul qur'an, al'umma wacce Allah ya bata alqur'ani, wa ummatul sunna, kuma al'umma wacce Allah subhanahu wata'ala ya bata manzo wanda ya fi kowanne daraja, ya sunnanta musu sunna, ummatul afaf, al'umma ce ta kamewa da mutunci, wa ummatul haya, kuma al'umma ce ta kunya. A haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar al'ummarsa cikin tsari, cikin kunya, cikin mutunci, har ya zamana a zamaninsa ba a san wani abu da ake kira fyaɗe ba ma, babu shi. Shi yasa za ku ga malamai sai da suka yi ijtihadi suka ɗauko hukuncin fyaɗe, saboda fyaɗe abubuwan da ya kunsa ɗin shine aka yi hukunci a kansu. Don haka daga cikin salaf sun yi maganganu tun ma daga ainihin kairin nasu karni, thumma allazina yalunahum, thumma allazina yalunahum, tun daga wannan qurun mutafaddila akwai wannan magana ta abin nan al-iktisab. Allah ka tsare mu. To dan haka Akwai abin da yake abin mamaki. Wa min al-ajaib, yana daga cikin ababen mamaki, anna hadhihi jarima ash-shani'a, wato ainihin wannan jarima, wannan barna, mummunan barna, cikin abin mamaki, taqa'u bainal ahli, har a cikin gida tana faruwa tsakanin uba da 'ya'yansa, fyaɗe na aukuwa. Wannan kun ga ba ƙaramin musiba ba ce. Wal jiran, haka tsakanin makoci da makoci barna ta fyaɗe tana faruwa. Wal ulama, haka kuma har malamai, ulama wa ulama tarbiyya, malamai na tarbiyya. Zaka ga malami na boko ne ya yi barna da ɗalibarsa, ko malami na addini, Allah ka tsare mu, malamin islamiyya, an sha kama su su ma suna fyaɗe. Wa immatul umma, kai har shugabannin al'umma ma, manya-manyan mutane wanda suke jagorori a cikin al'umma, su ma ana samu su da irin wannan barna. Wa safalatin nasu, haka kuma mutane na ƙasa su ma da yawa abin yana aukuwa a cikinsu. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da haka muna cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hadha mimma yusabbibu ad-dam'a tafizu min a'yuni zawil albab. Lai wannan yana sabbaba hawaye ya ringa kwararowa, in ma na jini ne zai iya kwararowa daga idanun ma'abota hankula, zawil uqul, mutane ma'abota hankula, zawil absar, mutane ma'abota basira, zawil iman, mutane ma'abota imani. Lima ya alamu, dan abin da suka sani, min awaqibi asu, na daga wato ainihin natija mummuna, ƙarshen al'amari, da kulli ummatin, ga duk wata al'umma, in gama kanta fi misal hadhihi hala, ta dulmiya kanta a cikin irin wannan hali. Mun gane ko? Almurhiba, wato hali mai ban tsoro, addamira, hali mai darkake mutane, ya tarwatsa al'umma, lil mustami, domin fyaɗe zai iya tarwatsa al'umma. Allah ka tsare mu. Wa ta'ti hadhihi aljarima, wannan kuma barna ta fyaɗe tana zuwa bi qasawatul qalb, masu yi zuciyarsu tana daskarewa ta bushe, babu ba tausayi, babu imani. Wa qillatul haya, kuma akwai ƙarancin kunya, au adamha, ko ma a ce babu ma kunya. Wa adamul iman, haka kuma ana rasa imani. Mun gane ko? Is domin me? La yusallimu min hadhihi musiba, domin wallahi tifla, jinjinniya, bata tsira daga wannan musiba ba. Wala shaykha, haka tsohuwar mace bata tsira ba, jinjinniya bata tsira ba, tsohuwa bata tsira ba, bare na tsakiyar su. Wala muslima wala kafira, musulmar mace bata tsira ba, kafira ma bata tsira ba. Wala aqila wala majnuna, haka mace mai hankali bata tsira ba, mahaukaciya ma bata tsira ba. Wa hattal bahima, wallahi har dabbobi wallahi ba su tsira ba. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wannan jarima, kaifiyatu iqa'uha, yanda ake aukata, yustamar fiha alkhira, su masu yin fyaɗe suna amfani da yaudara. Shine yaro ya san wannan saurayi ga ɗan shagonsa, to da yaudara. Mun gane ko? Idan al'amari ya kasance, wal qahar, da kuma ainihin wato ƙahar, tilastawa, wal quwwa, da kuma saka ƙarfi, wal ikra, da kuma saka tilastawa, wa taratan bitahdid bisila, wani lokaci kuma ana ainihin tsoratarwa da makami ko wuka ko bindiga ko wani abu makamancin haka. Mun gane ko? Waɗannan abubuwa duka ana amfani da su domin a aiwatar da wannan al'amari na fyaɗe. To shi wannan abin da ake kira fyaɗe, ma'anarsa shine huwa ahada anwa'il itida'i aljinsi, shine ɗaya daga cikin wato nau'i na ta'addanci na jinsi. Mun gane ko? Ala ahadin, akan wani guda, ko namiji ko mace. Mun gane ko? Don haka ana amfani da wato alƙahar, A tilasta mutum ya yi abin da bai niyya ba. Wal quwwa, kuma ana sa ƙarfi. Wa zulm, kuma ana sa zalunci. Wa qasawatul qalb, kuma ana sa bushewar zuciya. Wannan duka ana aikatawa ne duk da iradatihi, kishiyar manufar shi mutum, au iradata ko manufarta, biduni ridahu, ba da yardar mutumin ba, au ridaha, ko yardar ita matar, duk ba da yardarta ba ko ba da yardarsa ba za a aikata mishi wannan mugun aiki. Allah ka kare mu. Yutabar al-iktisab fil Islam jarimatun a murakkaba. Wato shi fyaɗe wani ƙaton laifi ne wanda yake hauhawa. Haisu ta yadda yutabaru a irtikaban alfahisha wal haraba, ta yadda ake fassara shi da ana yutabaru wato irtikabu alfahisha wal haraba, ana fassara shi da wato ginuwa ce na alfasha da kuma ta'addanci ma'an tare ake yin su. Domin dai fyaɗe za a yi, to dama alfasha aka yi nufin yi, kuma sai an haɗa da ni ta'addanci. Wa hatta iza lam yartakiba alfa'ilu, kai in ma wanda zai aikata fyaɗen bai aikata, bai samu damar wato aikata alfahisha, bai aikata alfashan ba, ya yi iya ƙoƙarin su, fa yazillu mustahiqan li uqubatil haraba, to a ƙarshe zai zamo ya cancanci a yi masa uquba ta ainihin ta'addanci. Misali, mutum ne ya yi attempt, ya yi iya ƙoƙarinsa da makamansa ya yi wa wata mace fyaɗe, ita kuma ta dage, ta yi ta ihu, ta yi ta kururuwa, ta yi ta iya ƙarfinta. Allah bai ba shi sa'a ba, saboda haka bai sami mata fyaɗe ba, kuma sai aka kama shi. To ba za a ce bai yi fyaɗe ba, eh, fyaɗe bai yi ba, amma kuma ya yi ta'addanci, saboda haka daidai yake da ɗan fashi da makami. Allah ka tsare. Shi wannan a wato al-iktisab, ko ka ce raping, ko ka ce fyaɗe, iktisab, fyaɗe ɗin nan yana da nau'i daban-daban. Akwai mai yin fyaɗe shi kaɗai, mun gane ko? Akwai kuma mai yin fyaɗe, masu yin fyaɗe group ne, ba sa yin mutum ɗaya baya tafiya, suna tafiya ne a group su taimaka junansu, wannan ya barna, wannan ya barna, saboda haka sai ya zamana sun aukawa wato mace ko namiji, kuma kowa ya biya sharrinsa da ya yi kuma ya ta'addancinsa. Sannan kuma akwai wani irin fyaɗe da ake kiransa fyaɗe na jere, ma'ana mutum ɗaya ne amma lokaci-lokaci ya wa wannan ɗan ƙaramin yaro ko ƙaramar yarinya fyaɗe, ba sau ɗaya taɓa yi ba, yana yawan yi mata fyaɗe. Banda shi, akwai kuma nau'i na fyaɗe da ake yi na cin amana, wanda za ka yi mamaki. Wani ne ka yadda yana gidanka, hatta 'ya'yan cikin gidanka an sami cases da yawa wanda 'ya'ya suka yi attempting su yi wa amaryar babansu fyaɗe a nan Kano State, rediyo ta ɗauka. Allah ka tsare. To yana da nau'o'i daban-daban. Wasu a group za su zo a cikin jama'a, wani shi kaɗai ne, wani kuma yana nan a makala unguwarku kuma shine yake ta wannan ɓarnar. Jama'a, waɗannan abubuwa wato na ɓarnar fyaɗe da kuma ta'addanci, to komai na da asali. Malamai na danganta asalin fyaɗe zuwa zamanin Annabi Lut alaihi salam, lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya tashi Annabi Ibrahim alaihi salam. To Annabi Lut alaihi salam ɗan ɗan uwansa ne, kuma akwai na Saratu. Lokacin da Annabi Ibrahim alaihi salam yake wa'azi, to da shi Annabi Lut da Saratu, shi yana saurayi, ita tana budurwa, su suka yi imani.
Kuma bayan sun yi imani, Ubangiji subhanahu wata'ala ya aura wa Annabi Ibrahim alaihi salam Nana Saratu, ya ba da kuma annabta kuma shi ma ga Annabi Lut alaihi salam. Kuma Ubangiji ya umarce shi ya tafi wani gari da ake kira Sadum, wanda yake wato yankin Jordan. Annabi Ibrahim suka raba hanya, shi ya tafi can a inda aka tura shi, kuma ya tafi Palestine. To Annabi Ibrahim alaihi salam ya yi yawo tun daga Iraki, Palestine, Mamlakatul Arabiyyatu Saudiya, Egypt, Misra, wanda a Misra ma aka sami ainihin Nana Hajar, wanda yake ita ce asalin wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ‘yan uwa musulmi, Annabi Lut alaihi salam garin da ya je Allah ya tura shi, sai ya zamana ba shi da ‘yan uwa, dama tura shi akai garin. Gari ne wanda Allah ya jarabe shi da ya je ya isar da wa'azi don yanke hanzari. Dama su annaba suna yin wa'azi uzuran aw nuzuran. Dan haka ya je yana wa'azi. Bayan kafirci suna da wata ɗabi'a ta namiji ya nemi namiji, mata ba ruwansu da maza, maza ba ruwansu da mata, mata na neman mata, maza na neman maza. Saboda haka can ne asalin luwaɗi da maɗigo, Allah ka tsare. Hasali ma Annabi Lut alaihi salam lokacin da ya je garin ya aure, sai ya zama na matar ma tana munafuntarsa, ashe ita ma yar maɗigo ce, Allah ka tsare mu, kuma ta ɗaure wa luwaɗi ɗin gindi. To sai Allah subhanahu wata'ala ya tura mala'ika Jibril alaihi salam da shi da rundunar su abin nan zaratan mala'iku a je a halakar da waɗannan mutanen, saboda an yi wa'azi, an yi wa'azi, ba su karɓa ba. To ‘yan uwa musulmi, su waɗannan mutane daga ɗabi'unsu shine duk wanda ya keta ta garinsu sai sun masa fyaɗe na luwaɗi. Kun ji asalin inda fyaɗe ya zo. Duk wanda ya keta ta garinsu, sai zama na gidan Annabi Lut alaihi salam shi kaɗai ne gida wanda in ka zo ka zauna za ka tsira. Kuma shi ma akwai ran da suka yi mitin, suka tare suka ce daga yau ai shi bako ne a garin, saboda haka ba su yadda ya ƙara saukar wani bako ba, tunda shi ma zuwa yi. Suka yi masa wannan kasheji. To kuma sai ga Allah subhanahu wata'ala ya aiko manzanni a sifar samari kyawawa. Shine wato lokacin da suka zo, sai abin da ya tayarwa da Annabi Lut hankali, saboda yana ganin waɗannan mutane miyagu na garinsa sai sun zo sun auka waɗannan mutane da fyaɗe. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce, bismillahir rahmanir rahim, walamma ja'at rusuluna lutan, kuma lokacin da manzanninmu suka zo Lut alaihi salam, si abihim, sai ya zamana ya kuntata a dalilin zuwansu, ya damu, wa zaqa bihim zar'a, kuma ya samu kuntatuwa, wa qala hadha yawmun asib, ya ce wannan ranar bakin ciki. Waɗannan bayin Allah ga da sufa addini, mutanen kirki, na san sai an musu fyaɗe. Hankalinsa ya tashi. Lokacin da suka ga hankalinsa ya tashi, tiriyan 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 suna zuwa gidan Annabi Lut. Sai matan nan kawai ta tashi, sai ta shiga gari, ta je ta samu manya-manyan su, sai ta ce inna fi baiti Lut rijalan ma ra'aitu misla wujuhihim qat. Ta ce ai a gidan Lut akwai wasu mazaje ban taɓa ganin kyawawa irinsu ba, saboda aka ku sauri ku ji. Suka yi sauri suka zo. Annabi Lut alaihi salam da ya hango suka sai rufe gida, suna bugawa suna ka buɗe, yana ba zan buɗe ba. Ai mun gaya maka daina saukar baki, waye ce ka karɓe su? Ya ce ni ba ni na ce ba, amma tunda sun shigo gida na ba ku isa ku shigo ba. Ana ta har suna so su karya ƙofar gidan Annabi Lut, suna duka ba. Wayannan baki da suka ga haka, a ciki hada mala'ika Jibril alaihi salam, sai nemi izini a wajen Ubangiji. Ya ce, ya Ubangiji, ka bani izini in fara gana musu azaba a yanzu kafin babbar ta zo da asuba, tunda wanda suka zo din.
Suna nema su karya ƙofa, sai Ubangiji ya ba su dama, sai suka fito wa Annabi Lot da kamanninsu, ma'ana da identity ɗinsu cewa su suwaye. Ƙalu, suka ce, ya Lut, ya kai Lut, inna rusulu rabbika, mu fa manzannin Ubangijinka ne, kar ka damu, ni ne Jibrila, wayannan duka mala'iku ne kake ganin su. Sai ya ce lan yasilu ilayka, ya ce ba su duk wannan buga ƙofar da suke ba za su zo su riske ka ba, mu ba za su riske mu ba. Asir bi ahlika, dan haka ka je kai tafiyar dare da iyalinka, da magariba ta rufa ka ɗau iyalinka gidan mina da yankin dare, wala yaltafit minkum ahad, amma kada ɗayan ku ya wayo ba, duk ƙarar da za ku ci kada ku wayo ku ci, dan wani bala'i ne yake faruwa. In lamra'ataka, sai matarka ita kadai, mun gane ko, ita kadai, wato innahu musibuha ma asaba, abin da zai same su zai same ta. Wa inna mau'idahum, kuma lalle inna mau'idahum as-subhu, ma alƙawartar lokacin halaka su asuba ne. To dama sun dame shi, yana ji ana da asuba, ya ce to yanzu ba kwa iya halakar da su ba ma mu huta. Sai suka ce alaysa subhu bi qarib, asuba ba kusa take ba ko kai haƙuri. A lokacin sai mala'ika Jibril alaihi salam ya ga irin buga ƙofar da suke, shi kuma Annabi Lut sai ya samu nutsuwa. Saboda haka Annabi Lut alaihi salam sai haka sai buɗe ƙofar, yana budewa sai kwaye buɗe fukafukinsa da ya doke su gaba ɗaya, kowanne sai da har fuskarsa ta shafe, da ganinsa da komai fuskar ta shafe, sai bango suke bi, suna bi, suna bi, suna bi. Shine Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wala qadara wa duhu an daifihi, haƙiƙa sun zo sun nemi Annabi Lot alaihi salam ya ba su dama game da bakinsa. Fada masna a'yuna, sai muka shafe idanuwansu. Fazuku azabi, Allah ya ce dan haka ku ɗanɗani azabata wa nuzur da gargaɗina, haka Allah ya ce musu. Jama'a, kun ji asalin fyaɗe ko? To amma bai ɗore ba, su isu da aka halakar da su fyaɗe bai ɗore ba, dan ko zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam har ya bar duniya ba a samu wani ya maimaita irin wancan ɓarnar ba. Sai gashi ya dawo aikin mutanen Annabi Lut din. Ma asbabu, me sabubban su? Malamai suka ce na farko da'aful iman aw adamu. Na farko shine raunin imani ko rashin imani, domin la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, mai zina ba zai zina ba lokacin da yake zina yana da imani. Sannan asihir na biyu, akwai sihiri, kafa bokaye suna umarta a ce a je a yi fyaɗe. Shi yasa kuke ganin fyaɗe, bakin fyaɗe, kaga uba yana yi wa 'ya'yansa fyaɗe, kaga mutum ya je mai tsafta, minista ko wani babban mutum, kuma kaga ya je yana yi wa mahaukaciya fyaɗe. Haka ne? Ko kaga mutum ya sami ya jinjiniya 'yar wata 1, 'yar wata 2, 'yar wata 3, ya yi mata fyaɗe. Duk irin waɗannan abubuwa na fyaɗe na ban mamaki, to akwai aiki hannun bokaye. Mardul kalbi, akwai cuta ta zuciya. Malamai sun ce amradul qulub, cutukan wato ainihin abin nan zukata guda biyu ne. Akwai mardu shahawa da mardu shubha. Mardu shahawa, cutar zuciya ta sha'awa, ita ce zuciyar mutum za ta ƙayata masa alfasha ta zina, alfasha ta luwaɗi da makamantansu. Mardu shubha ita ce cuta ta munafunci, Allah ka tsare. Wancan magana ba wala takhda'ana bil qawli fa yatma'u allazi fi qalbihi marad. Wato kar ku ringa sun kuyar da magana, kuna kaskantar da magana, Sai wanda yake a zuciyarsa akwai mard, ai mardin sha'awa, wato cuta ta sha'awa, sai ya tsammanin kamar dama za ku bashi. To bayan mardul qalb akwai albid'a. Bid'a tana kawo fyaɗe ta yaya? Saboda Allah subhanahu wata'ala ya ɗanfara mace da namiji kuma isa aure a tsakaninsu, sai bid'a ta zo ta hana auren. Maimakon a ba da sadaki mai sauƙi, sai a ce sai ka kawo gaisuwar uba uwa da gaisuwar uba da kuɗin mazan baya da kuɗin mazan gaba da kuɗin ƙasa har da kuɗin dagaci da kuɗin wane ne da dukiyar malamai da dukiyar aure. Gani ina so da gaisuwar kakanni da waye. Wayannan matsaloli kuma aka mai da su kamar addini, sai ya zamana wato mutane da yawa matasa ba su da yadda za su yi wayannan abubuwa. Saboda haka ba abin da za su yi sai su je su yi fyaɗe. Allah ka tsare mu. Kun ga a nan bid'a ta jawo wannan. Sannan kuma daga cikin abubuwan da suke kawo fyaɗe akwai alfaƙaru, talauci. Kun gane ko? Shi ma talauci, yanayin ƙasar nan yadda muke ciki, muna da samari miliyoyi, wasu sun gama sakandare, wasu sun gama abin nan diploma, sun gama kaza, ba aikin yi, kuma gashi matasa ne baligai suna da sha'awarsu. To babu abin da za su yi in babu tarbiyya, babu imani, sai su je su biya buƙatar su ta hanyar fyaɗe da miyagun abin nan. In dukiya ce kuma su shiga abin nan kidnapping ko su shiga haraba, abin da ake kira irhab, ta'addanci, su je su samu kuɗi. Allah ka tsare mu. Sannan daga cikin abin da yake kawo fyaɗe akwai at-tabarruj wa sufur, wato akwai tabarruji na mata. Mata su ringa bayyana da tsaraicinsu da mahasin ɗinsu. Mun gane ko? Wanda yake ana cewa mata za su zuwa ƙarshen zamani wanda suke za su zamo kasiyatin ariyatin ma'ilatin mumilatin ko ru'usuhum ka asnimatil bukhut. Wa za a gansu kasiyatin ariyatin, sun sa tufafi amma a tsirara suke, ma'ilatin mumilatin ila akir. To waɗannan mata, mace za ta fito mamanta a waje, shara ɓata a waje, wata ma za ka kusan ganin tsaraicinta, wata ma rabin tsirara take fitowa. To ya jama'a, yanzu in ba da matashi wanda bai da sana'ar yi, aure ya kuntata akan yi aure ka taho, ai yayi kama da bera ya to yana jin yunwa kuma ya ga daddawa, zai ƙyale ta? Eh, zai ƙyale ta? To amma idan daddawa na aka sa ta a kwano aka rufe fa, ya beran zai da ita? Saboda haka wannan kwanon shine hijabi. Hijabi daraja ce, hijabi tsaro ne, Allah ke kare wacce ta sa hijabi. Saboda haka fyaɗe yakan faru akan wanda ba sa sa hijabi. Tabarruji shine bayyanar da ado ko bayyanar da al'aura. Saboda haka wannan yana kawo suhur. Shi suhur kuma shine wato rashin rufe fuska. Fuska in mace kyakkyawa ce, to fuska ta fitina ce. Shi yasa ake so su ringa wato ainihin sa niƙabi. Sannan kuma akwai khalwatin nisa bin rijali, mata su keɓanta da mazaje, ka ga mace da namiji a wani guri, to wannan abin zai iya jawo fyaɗe. Mun gane ko? Don haka waɗannan abubuwa da suke jawo, wato ya zamana fyaɗe yana nanatuwa. Akwai wata jarida wadda ake kiranta All African Newspaper, a wannan June da ya wuce ɗin nan, 15 June, ta ce the Nigerian police recorded 717 rape cases between January to May, ko between January and May 2020. Cewa hukumar tsaro ta 'yan sanda ta rubuta ta sami cases wajen 717 na fyaɗe a faɗin Najeriya daga January zuwa Mai kadai. Allah ka tsare mu. To, a shi wannan abin nan a fyaɗe da yake faruwa, a daga cikin ƙarin abubuwan da yake jawo fyaɗe akwai imhalul aba'i bit tarbiyya Wal hirasa wal da kuma tsaro da kuma lura. Waɗannan abubuwa suna jawo a wa yara fyaɗe. Sannan kuma akwai isti'malin aulad fi talabul mali. Wasu kuma suna saka yara ayyuka na neman kuɗi, a tura ƙaramar yarinya daga ƙauye ta shigo birni a ce je ki nemo kuɗi, ko a ɗora mata talla. Gaba ɗaya abin da ke kanta gaba ɗaya da kyar zai wuce 300, kuma a zo a yi mata ɓarna sai an kashe 100,000. Mun gane ko? So da aka tallace-tallace da banzatar da yara, a bar su su shiga inda suka ga dama su fita. To idan abin nan aka samu wani wanda yake dama yana fakwanta, sai ya ja ta yaudare ta kuma ya mata fyaɗe. Allah ka tsare. Sannan kuma daga cikin abubuwan da suke jawo fyaɗe akwai safarul mar'ati biduni a maharamin aw zauji. Mace ta ringa yin tafiya ta je wasu gurare wanda ya kamata a ce tana da tsaro, amma ba muharraminta ba mijinta. A yankuna ko da a cikin gari ne a yanzu halin da ake ciki, bai kamata mace ta ringa tafiya ita kadai ba, saboda akwai mabarnata. Bai kamata kuma yara ƙanana a ringa barin su wato ainihin suna tafiya su kadai ba. To amma wani lokaci iyaye da kansu su suke jawo a 'ya'yansu fyaɗe. Yanzu misali, lokacin da mutum zai aure, daga shi sai amaryarsa, ko ya kama gida, ai shi ke zuwa ya siyo ashana, shi ke zuwa iyo cefane, shi ke zuwa kaza. To da sun haifi yarinya ta kai shekara 5, da magariba fa sai a ba yarinya ₦5 a ce je ki siyo fiye wata a kantin can. Kanti ne wanda yake ya kai mita 100 tsakaninsu da gidansu, ga duk wani gurin ma ya kai rabin kilomita, sai a ce ta je ta siyo ashana, ta siyo kaza, ai kankanuwar yarinya. Saboda haka irin waɗannan abubuwa duka yana ba da dama ga miyagun mutane su zo su auka. Sannan kuma akwai wato akwai istighfaful hukuma a bil amri, hukuma tana sako-sako da al'amari, wa adamu tanfizul uquba wal hudud, kuma tana sakaci wajen zartar da uquba da haddi akan duk wanda yake fyaɗe. Dan har yanzu a Najeriya ba a taɓa bayyana da an hangin wani ba ko an harbe wani, tare da su ma suna kashewa. Yanzu yan uwa musulmi, ku duba a Kaduna ɗin nan, yarinya ce aka zo aka yi mata fyaɗe, aka kashe ta, kuma aka sata a cikin masallaci. Amma da za a kama waɗanda suka yi wannan ɓarnar, wace ce, menene ne, wane ne?
Human right.
Human right ko? Sai ka je sun zo sun ce ba su yarda a taɓa shi ba, a taɓa su ba, amma yarinya ita an taɓa ta, kashe ta. To irin waɗannan abubuwa, sakaci yana akwai matsala a cikin sakaci da ake. Saboda haka bai kamata a ce an kama mai yin fyaɗe a yi wata ɗaya ma ba a masa hukunci ba. A saka kwanaki kalilan, ayyamun ma'aduda, kwana 7 rak ya isa a yi binciken ya yi ko bai ba, kawai a zarta masa da haƙƙi. Wannan abin ya kamata a yi. Idan ana yin haka, wallahi za a rage wannan barna. Daga cikin misalan abubuwa da suka faru, amsalu mawaka min al-iktisab bishimalin Najeriya, abin da ya faru a nan arewacin Najeriya. Daga ciki akwai abin da ya faru kwanan nan a wannan jiha tamu mai albarka ta Kano. Akan maganar ma ake, wani shi kadai ya yi wa mata 40 fyaɗe, mutum ɗaya, kuma yana nan yanzu akan magana ake. Banda yara ƙanana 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 aka yi ta musu fyaɗe wanda ba za su kirgu ba a jihar Kano ɗin. Kuma daga cikin abinda Inyamurai suka yi mana, suka zo Kano suka sace mana ƙananan yara, kuma aka kai su can inda aka kai su, aka ringa yi musu fyaɗe. Wannan shine mafi munin fyaɗe da aka kuma wai magana fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, dan arewa, dan arewa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai dan girman Allah, ina malaman, ina 'yan siyasar, ina masu kuɗinmu, ina duk wanda yake ainihin ji da kansa a arewa? Wannan bala'i Na Inyamurai sun satan mana 'ya'ya, kowa ya sani a faɗin duniyar nan. Yaran wanda aka samo sun ce fyaɗe aka yi musu, amma shiru kake ji. Shin kuna ganin ba za mu je gaban Allah ba? Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Wallahi dukkan ku masu kiwo ne, kuma Allah sai ya tambaye ku akan kiwon ku. Mulkin da Allah ya baka, ya baka ne wallahi dan ya jarraba ka. Kuɗin da Allah ya baka, Allah ya baka ne dan ya jarraba ka. Wallahi, wallahi ilimin da Allah ya baka, ya baka ne dan ya jarraba ka. Wallahi duk wani matsayi da Allah ya baku, ku 'yan arewa, Allah ya baku ne dan ya jarraba ku. Wannan sakaci naku, wannan sakaci naku, ba dan ba dan ba sai ce kun zamo kamar Banu Isra'ila. Wallahi su ne ainihin Allah ya ɗaukaka su, ya ba su daraja, amma suka wulakantar da kansu. Sai da Allah subhanahu wata'ala ya ce lu'inal lazina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu. Kai, sai da aka zo aka la'ance su, wai so kuke la'anta Allah ta sauka akan mu? Wannan shi ma wani nau'i ne na fyaɗe, a saci yara a je a sai da su a yi musu fyaɗe, kuma ana nan ana aikatawa, kuma magana ta yi shiru, an kama wasu ba a gano su ba, yaran ɗaruruwa, kuma an yi shiru. To shi Allah bai shiru ba, wallahi sai kun yi bayani ranar kiyama. Bayan wannan, yan uwa musulmi, a Jigawa abin nan ya faru. A Kaduna an samu wanda yake wa 'ya'yansa fyaɗe, 'ya'yansa na cikinsa. An yi ta kes ɗin nan a abin nan over the air, ko duka ana jin abin da yake faruwa. A Katsina shi ma akwai fyaɗe, an yi shi. A Bauchi, a nan ga ainihin shi ma cikin mafi a Nasarawa State, wanda shi ma sabuwar magana ce, wani ƙato ɗan shekara jinjiniya 'yar wata 3, har sai da ya tsitsinka albarka. Jama'a, irin waɗannan musibu, wallahi tallahi akwai hannun bokaye a ciki, akwai hannun bokaye. Domin in ba aikin bokanci ba, menene abin sha'awa? Za ka ga malaman fikihu, ai akwai inda akwai matsayin da yarinya take kaiwa wanda za a ce la tushtaha, ba ma a sha'awarta, ko ta fara ma tafiya ne ba, amma ba a sha'awarta, ba ta kai lokacin da za a sha'awa gare ta ba. Jinjinniya. Kai, Allah ka tsare. To, adraru al-iktisab fil abrad wal jam, wato cutuwa da fyaɗe yake kawa, ma'ana cutarwa da fyaɗe yake kawa a ɗaiɗaikun mutane da kuma cikin al'umma. Farko, al-iktisab huwa ma'asiyatullahi wa rasulihi, saban Allah ne da manzansa sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah ya hana zina, ya hana ta'addanci. Mun gane ko? Saboda haka fyaɗe ya haɗa zina da kuma ta'addanci, kuma duka waɗannan Allah ya hana. Na biyu daga cikin cuta da cutuka da wato abin nan matsala da fyaɗe ke kawowa, cutarwa da fyaɗe ke kawowa, wa rubbama yusabbibu mata da mutuncinta. Duk mata da aka yi fyaɗe da ita ya ci mutuncinta. Saboda haka fyaɗe huwa hatakul a'rad, wato ainihin cin mutunci. Duk wanda ya yi fyaɗe ya ci mutuncin wanda ya yi fyaɗe. Huwa sababul lil amrad, kuma sannan fyaɗe yana sabbaba cutaku iri-iri. A nan Kano an samu dagacin da yi wa yarinya fyaɗe, da aka je aka gwada ta sai aka same ta tana da ta kamu da kanjamau na jikinsa, shi yana da kanjamau. An yi wannan, Allah ya saka wa Radio Freedom sun ta yaɗa wannan magana a wannan lokaci. Sannan kuma wato sababi ne na tafiyar da budurcin yarinya ba da aure ba, kamar da ita bazawara. Akwai cutarwa a cikin wannan abu. Wa huwa arin alal umma, kuma sannan Fyaɗe abun kunya ne a cikin kowace al'umma, abin da yake faruwa abun kunya ne. Sannan kuma yusabbibu auladin zina, wato fyaɗe yana sabbaba 'ya'yan zina, wato waqtilada an-nasl, kuma da cakuduwar wato ainihin abin nan tsatso. Yanzu ko mata aure aka yi fyaɗe, akwai hukunci da ya jera a kanta. In dai an mata fyaɗe, to mijinta ba zai kula ta ba sai ta yi istibra'i. Idan a dalilin fyaɗen nan sai ta samu ciki, to ba ce ta kashe ɗan ba, amma ɗan ba namijin ba ne, na waye? Nata ne, tunda ita ta haife shi, zai ci gadonta, amma ba zai, tunda ba ɗansa ba, kuma zai sa kyama tsakanin shi da matar. Wannan ba ƙaramin musiba ba ce. Haka duk matar da aka yi mata fyaɗe ta samu ciki, ɗan nata ne, kuma ba za a ce mata mazinaciya ba, ba za a yi mata haddi ba, tunda tilasta ta aka yi. Saboda wannan al'amari ba abu ne mai mummuna, yana gurɓata al'umma. Sannan kuma wato al-iktisab yusabbibu al-adawata wal bagaba, wato yana sabbaba adawa da ƙiyayya, domin duk al'umma, duk jinsin da ya je wa wani jinsi fyaɗe abin ya tabbata, ko wani gida yawa wani gida fyaɗe, ko wani makoci yawa wani makoci, ko na makamancin haka, ko wani yawa yar wani fyaɗe, to dole ne sai ka samu adawa ta har abada da ƙiyayya. Allah ka tsare mu. Waɗannan suna daga cikin cutuka wanda fyaɗe yake kawo. Uba ta fyaɗe a musulunci. Al-iktisab, fyaɗe, yashmulu al-haraba wa tarwi wa takhwif wa tahdid bijir wal qatl wal zina wal liwat was sihar bil ikrah. Waɗannan abubuwa duka wato shi fyaɗe yana tattarowa. Al-iktisab yashmilu haraba, yana haɗe da wato abin nan ta'addanci, wa tarwi da kuma firgitawa, wa takhwif da tsoratarwa, wa tahdid bil jirh da kuma ainihin razanawa da za a yi maka rauni ko za a yi miki rauni, za mu yanka ki, za mu bindige ki, za mu gama da ki. Duk waɗannan at-tahdid ne. Ana yi mata, za a ce za mu ji miki rauni, wal qatl, ko a ce za mu kashe ki. Sannan bayan wannan ta'addanci, fyaɗe ya tattaro zina, tunda ƙila wani duk wancan firgicin da ya zina yake so yi. Walliwat, zai iya yiwa duk wancan firgicin da aka yi luwaɗi yake so yi da wannan yaro, shi yasa ya zo da makami da waye ya firgita shi. Wasihaq, zai iya yiwuwa duk wannan firgicin maɗigo za ta yi bil ikra da tilastawa, domin a wata jiha ko da Adama ne an ce akwai matan da suka taru suka yi fyaɗe ko? To tunda su ma sun fara ƙarfi 'yan maɗigo ɗin, to su ma sai su ce za su yi fyaɗe. Don haka hazihil jara'i, wayannan abubuwa duka, ka zo da makami ka firgita mutum, ka yi masa barazana da za a kashe shi ko za ka yanka shi, wani lokaci ka yanka shin ma, da ita kanta yin zina ɗin da kuma luwaɗi ɗin da kuma maɗigo ɗin, to shi mai fyaɗen da ya zo in ya sadu da wannan matar, shi ya yi zina, ita kuma ba ta yi ba, ba zina ta yi ba. In luwaɗi ne da wannan yaron, shi ya zama ɗan luwaɗi, shi mai yin fyaɗen, shi kuma yaron ba za a ce mishi haka. Idan kuma yarinya ce wasu mata suka danne ta suka yi mata maɗigo, to su ne 'yan maɗigo, ita ba 'yar maɗigo ba ce, don ba ta yi, tilasta ta aka yi. Saboda haka shi waɗancan hukunce-hukunce ya hau kansa na ta'addanci da firgitawa da makami da kuma ainihin in ma ya ji wa wanda yawa ya niyyar yi wa fyaɗe rauni da raunin da ya jiyar da kuma kashe shin da ya ko ya firgita shi, in zina ya yi, za a yi mishi haddin zina da farko, kuma a zo a yi mishi me? A zo a yi mishi hukuncin haraba. In luwaɗi ya za a yi masa hukuncin luwaɗi, a yi masa hukuncin kuma ta'addanci. Idan maɗigo ta yi, za a yi mata hukuncin maɗigo, sannan kuma a zo a yi mai, a yi mata hukuncin wato ta'addanci. Saboda haka ita zina haddinta shine in aka kama Wanda ya yi rape, ma'ana ya yi abin nan fyaɗe, to idan magidanci ne ko ya taɓa aure, ma'ana katangagge ne, ko da ba shi da mata, inda ya taɓa aure da, ko kuma yana da ma matar, to fa yurjamu, ana jefe shi inda ya shaidu sun tabbata. Wa illa, in kuwa bai taɓa aure ba, fa yujlad, to za a yi masa bulala 100, za a yi masa bulala 100, sun mahaddul haraba, sannan kuma za a zo a yi masa haddi na ta'addanci. Wa in kanat mar'a, idan matar da aka yi fyaɗe za ta maharami, wacce take ma'abuciya haramcinsa ce, ubansa ko yarsa ko na abu makanci haka, fa hadduhu alqatl. Duk wanda ya yi wa matar ubansa fyaɗe, ko ya yi wa uwarsa fyaɗe, ko ya yi wa yarsa fyaɗe, ko ya yi wa dai ma'abuciyar haramcinsa ce, to haddinsa kisa ne. Zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Bara'u bin Azib, Allah ya kare da a gare shi, ya ce wato ainihin manzon Allah sallallahu ya tura kawunsa zuwa wani mutum da ya angwance wato ainihin da matar ubansa. Aka ba da hukuncin kisa a kansa da kuma dukiyarsa a ɗauko kuma sunta a sa a cikin abin. Allah ka tsare. Sannan idan har abin ya faru, idan mai fyaɗe ya zo ya aikata fyaɗe ga wata yarinya ko ga wata mace ko ga wata tsohuwa, to la hadda alal makaruha, babu haddi akan wanda aka tilasta din, fi kauli ammata ahlil ilmi, cikin zancen wato ainihin dukkan ma'abuta ilimi. Wala farqa bainal ikra. Wannan magana Ibn Qudama ne ya faɗa a littafinsa Al-Mughni. Mun gane ko? Ibn Qudama, Allah ya mishi rahama, shi ya ce la hadda alal makruh ala makruhati, ba wato mukarrahatin, wato babu abin nan haddi akan wacce aka tilasta, fi qauli ammati ahlil ilm, cikin zancen duk ma'abuta ilimi. Wala farqa, babu bambanci, bainal ikra, tsakanin a tilasta, wal ilja'i, wa huwa an yaghlibuha ala nafsiha, ko ya rinji ƙarfi, wa bainal ikra bit tahdid, ko kuma a tilasta mace ko namiji da wani kasheji na za mu kashe kan baka yadda ba, ko za mu kashe ki. To duk wannan wanda aka yi wa fyaɗen ba za a yi mishi haddi. Mun gane ko? To amma shi da ya fyaɗen, inda wuƙa ya zo, ko da bindiga, ko da sanda, ko da ƙarfinsa ya ce zai kashe ta, kuma aka sami shaida, ya zamo ɗan ta'adda. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inna ma jaza'ul ladzina yuharibuna Allah wa rasulahu, kadai ba wata magana, sakamakon waɗanda suke yaƙar Allah da manzansa, wa yas'auna fil ardi fasadan, suke barnan ƙasa, ko an yi katilu, wato a kashe su, au yusallabu, ko a gice su, au tuqadda aidihim wa arjuluhum, wato ko a yanke hannunsu da kafarsu, min kilafi, in an yanke hannun dama a yanke kafar hagu, au yunfaw min al-ardi, ko a ƙasa. Khizyun ya shafi Nasarawa, ya shafi Bauchi, ya shafi Gombe, ya shafi abin nan Yobe, ya shafi Borno, ya shafi Adamawa. Duk wannan ainihin jihohi na musulmi wanda gwamnoni suka yi alkawari za su yi shari'a da littafin Allah, to in sun kama ɗan ta'adda, alƙalai insha Allah irin wannan hukuncin za su yi. To don haka ‘yan uwa musulmi, waɗannan su ne abubuwa da suka ji wannan matsala. Mafita ta farko shine aljaza'u min jinsil amal. Sakamako yana zuwa ne daga jinsin aiki, irin aikin da kai irin sakamakon da zaka samu. Don haka kullu man qudira alai, duk wanda aka sami iko a kansa aka kama shi yana fyaɗe, minal muktasibina, daga masu fyaɗe, yajibu iqamatul hadd alaihi, ya wajaba tsaye da haddi a kansa.
Idan ya yi ta'addanci, a yi masa hukuncin ta'addanci. Idan ya tsaya iya fasikanci ne na zina, a yi masa haddin zina, in makatangagge ne da sauransu. Kuma sannan maganan nan ta korewa daga ƙasa, korewa shine a saka sa ƙirƙira har abada. Duk wanda ya fyaɗe, to in ya shiga cikin mu har sai dai a fito da gawarsa, domin shigowa cikin al'umma annoba ne. Sai kuma iqamatul usrati bit tarbiya wal hirasa. Iyaye, iyali su tsaya da tarbiyyar 'ya'yansu da kuma tsaro. Bai kamata a ce ƙananan yara ku ringa barin suna tafiya far kamar 'ya'yan fari ko ina ba. Lalle a ringa samun babba yana tafiya da su ya dawo da su, in ya zama da dole sai sun fita da. Sannan kuma daga cikin mafita akwai iqamatul ulama bid-da'wati wal irshad wat ta'lim. Dole ne malamai su daɗa miƙewa wajen kira da bayani da shiryarwa da kuma ilmantarwa akan. Sannan kuma daga cikin mafita ga aikin fyaɗe, tahrimus sihir. Dole sai gwamnati, musamman gwamnonin arewa, su haramta bokanci da tsafi. Duk inda aka san boka ne mutum da tsafi, su suke cewa mutum ya je ya sadu da jinjiniya, su suke cewa mutum ya je ya sadu da uwarsa, su suke cewa mutum ya je ya sadu da yarsa. Bokaye da matsafa lalle ne duk inda aka ga alamunsu a kama su, wata hakimin asahara, da kuma hukunta matsafa din, wai kamatul haddi alaihim awul hudud alaihim, da kuma tsaye da haddodi a kansu, wa muraqabatu umurihim, da kuma lura da al'amuransu, a ringa ainihin lura da shige da ficensu da irin kaiwa da kawowarsu da irin mutanen da suke shiga gun suke fita. Duk wannan a tsaida hukuma wacce za ta yi wannan. Allah ya saka wa ainihin jihar Kano, gwamnan jihar Kano, muna da ainihin Hizba, gaskiya suna iya ƙoƙarinsu. Allah ya ƙarfafa waɗannan mutane, ya ƙarfafa wannan gwamnati, haka ma sauran jihohi. Allah Ubangiji ya sa su tsaida Hizba da kuma sauran ainihin wato jami'ai waɗanda za su amarin tsaida kunya a cikin al'umma. Allah ka tsare mu. Sannan kuma na gaba, mafita ga ainihin masifar abin nan fyaɗe, a sami inayatul hukuma bi umuri hukuma, gwamnati ko ta ƙaramar hukuma ko ta jiha ko ta tarayya, ta lura da al'amura na samari, bima ya juna ilaihi, wato da abin da suke buƙata zuwa gare shi, mina tarbiyya wa ta'alim. Na farko tarbiyyar su, ilmantar da su, wa wasta imalihim, da kuma wato saka su, ɗaukar su fil ahrafil halali, a cikin sana'o'i na halal. Kar a bar saurayi yana yawo yana garari a duniya. Wallahi idan ka bar saurayi yana yawo, baka karantar da shi addini ba, baka karantar da shi kunya ba, baka karantar da shi mutunci ba, baka ba shi kuma sana'ar yi ba, ina tabbatar maka abin da zai haifar maka sai ka yi asara. Don haka gwamnatin tarayya, Allah Ubangiji ya taimaki Janar Buhari da ya ce kowace karamar hukuma za a ɗau ma'aikata 700 da wani abu. Don Allah a ɗibi samari gaba ɗaya, dukkan su samarin nan wanda ba sa aikin komai a kowace karamar hukuma. Kuma mun ji an fara samun tarnaki akan yadda ma za a yi, an ce an dakatar. Gaskiya majalisar tarayya, idan kuka dakatar da ainihin wannan ɗaukar aikin, to gaskiya kaman kun goyi bayan a ci gaba da irin wannan ɓarnoni ne a wannan ƙasa. In kuma kuka taimaka aka yi, to duk waɗannan abubuwan da yake faruwa na ta'addanci da abubuwa, wallahi talauci ne. Wani in ya samu adna adna, wato ainihin wato ɗan ƙanƙanin jari, wallahi zai daina yin ta'addanci. Saboda haka majalisar mu ta tarayya, dan Allah, dan girman Allah, muna roƙonki ki saki al'amarin nan yadda shi wannan bawan Allah ya yi nufin ainihin ɗaukar ma'aikatan nan. To da Allah ku yi haƙuri a ɗau waɗannan bayan Allah. Sannan kuma a wajen ɗauka, dan Allah a rabu da bambancin siyasa ko bambancin addini ko bambancin ƙabilanci ko bambancin gari. A'a, duk wanda yake saurayi ɗan Najeriya a ɗauke shi aiki. In ka sa ƙabilanci na siyasa To idan ka ƙi ɗaukar ɗan wannan jam'iyyar, ka ɗebi naka, naka sun zauna lafiya, to waɗancan su za su zo su fitina naka. In ka sa bambancin addini, ka ɗau iya naka, waɗancan ba ɗauke su ba, su za su zo su fitina naka. In ka sa bambancin ƙabilanci, ka ɗauki ƙabilar ka ƙi ka ɗau wata ƙabilar, to ƙabilar da baka ɗauka ba, su kuma za su zama 'yan ta'adda su. Idan aka yi adalci ba, in aka yi adalci sai ka ga ƙasar gaba zauna lafiya. Arewa ta zauna lafiya, kudu ta zauna lafiya, amma akwai gabas ta zauna lafiya, amma akwai yamma ta zauna lafiya. Samari in suka samu aikin yi, ƙasa za ta zauna lafiya. Amma wallahi in dai za ku bar secondary school leavers, yawancin su failures, wasu kuma sun ci ba su yadda za su ci gaba, babu sana'ar yi, iyayensu sun rasu, wasu kuma iyayensu su ma taimako suke nema, ka bar su kawai suna yawo a bayan ƙasa. Kai ne ka gayyaci ta'addanci, kai ne ka gayyaci abin nan fyaɗe, kai ne ka gayyaci ainihin wancan abin da ake cewa kidnapping ko duk wayannan barnonin, in ba yaro ya samu tarbiyya ta addini ba. Saboda haka idle mind, in zuciya ta zama idle, ba ta da aikin yi, to sai ka ga akwai bala'i. Wallahi na taɓa jin wani experience na abin nan na garin Malaysia. Malaysia yake gaya mun kan cewa ya je karatu gurin, yake cewa yadda garin yake, ba za ka sami yaro saurayi yana zaman banza ba, domin suna lura da duk yaron da ya gama firamare ba za a bar shi ba sai ya wuce sakandare. To suna gama sakandare, in aka yi musu jarabawa, idan an ga yaro da kiki ne, to za a ware su, sai a zo kuma a fara koya musu sana'ar hannu. In aka koya wa yaro sana'ar hannu, sai a bashi jari, an fidda shi kenan a ƙasa. Ba za ka taɓa ganin wani yaro yana yawon banza ba. Sannan in yaro mai ƙoƙari ne shi kuma, gwamnati za ta ɗau nauyi ya ci gaba da karatu. In ya gama karatu kuma a ɗauke shi aiki. So da ba a yawon banza. In ka duba mamlakatar Rabitu Saudiya, idan ka duba jadawalin rayuwarsu, ina browsing, ina dubawa lokacin da nake rubuta takardar nan, sai nake duba yadda ake fyaɗe a duniya. Ƙasar da ta fi ko'ina yawan waɗanda ake musu fyaɗe shine South Africa. South Africa. Sannan ƙasashen musulmi ba su da yawa, akwai irin su Kuwait, akwai su abin nan, akwai su abin nan United Arab Emirates da sauran ƙasashe irin wannan, amma babu Saudiya a cikin ƙasar da aka yarda da fyaɗe. Ka yi fyaɗen maka gani, an tsaye da shari'a a gurin. Mun gane ko? To Najeriya yanzu gashi mu ma mun shiga sahu. Saboda haka abin da nake mana addu'a, Ubangiji Allah subhanahu wata'ala, wannan musiba Allah ka yaye mana ita. Kuma wa'annan shawarwari idan an tsaya a kansu, cewa duk wanda aka kama yana fyaɗe a yi masa hukunci daidai laifinsa, daidai laifinsa. Mun gane ko? Sannan kamar yadda aka faɗa, a iyaye su tsaya da tarbiyyar 'ya'yansu da kula da 'ya'yansu. Sannan kuma malamai a ci gaba da wa'azi, a ci gaba da kira, a ci gaba da shiryarwa, a ci gaba da ilmantarwa. Sannan kuma matsafa da bokaye, a haramta tsafi, a haramta bokanci. Sannan waɗanda aka kama a hannu cikin wannan al'amarin tsafe-tsafen nan na fyaɗe da aka yi, idan bincike ya taso aka gano akwai hannunsu, to kada ƙyale su. Haddu sahiri addar bisai. In an kama matsafi, dama bige wuyansa ake. Bokaye, Allah ka Allah Allah ya tsine musu, sun jawo bala'i. Duk wani bala'i kaga an yi wani abu har to boka ne ce ai. Kuma wani abun takaici, 'yan siyasa sun yarda da su, wasu masu kuɗin sun yarda da su, mata sun yarda da su, masu rauni ko marasa imani kuma su suka fi yawa. Yanzu idan aka ce ma za a dakatar da bokanci, sai ka je a majalisa ko a wani guri wani ya ce bai yarda ba, tunda wani gun bokan ya je yana ganin matsayin ma da ya samu kamar bokan ne ya bashi, amma Allah shi ke bayarwa. Sannan kuma kamar yadda ainihin na faɗa, hukuma ta lura da al'amarin samari na abubuwan da take buƙata na daga tarbiyya da ilmantarwa da kuma ba su jari su yi sana'a ko ɗaukar su aiki a wasu gurare. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, Allah ya daidaita tsakanin executive da legislative.
Mun gane ko? Allah ya daidaita tsakanin ɓangaren gwamnati da ɓangaren majalisa akan ɗaukar aikin nan. Allah, Allah ka sa, Allah ka sa, Allah ka sa su ƙara ma akai. Roƙona da 'yan majalisa, maimakon a ce a ɗau mutum 700 da abin nan, 700 da wani abu ko? To ina roƙon majalisa ita ma ta yi gyara, ta ce a ɗau 1,500. Kuma cewa an ɗauke ka wata kaza ne, ni ina ba da shawara kada a ce wata kaza ne. A ɗau yara a ɗan ringa ba su ɗan wani allowance, kuma ana supervising ɗin suna yin 'yan sana'o'insu, sai lokacin da mutum ya samu wani aiki sai a yi cancelling ɗin shi. To in aka yi hakan, Allah ya yarda za a rage wa'annan ɓarnonin. Kuma a ƙarshe zan ƙara da cewa a rage ainihin tsadar kayan aure, a rabu da bid'o'i, a taƙaita ga abin da shari'a ta taƙaita mu, shine sadaki. In an ɗaura aure kuma kai miji dama za ka yi wa matarka tufafi ko? Za ka bata gurin zama, za ka bata abinci. To a taƙaita ga yadda sunna ta nuna. In aka taƙaita, in Allah ya yarda, gwamnati in ta ɗau wa'annan matasa, ta fara ba su 20,000, 30,000, haka ne? To wallahi idan yadda ta ɗau namba, a ce ta ɗau 1,000 a kowace ƙaramar hukuma. Kun ga mu a nan Kano, in kowace ƙaramar hukuma ta ɗau saurayi 1,000, sau nawa? 44, dubu arba'in da nawa? Hudu ko? To sai an sami 'yan mata 44,000 sun yi aure. Wanda ga sunan suna nan miliyoyi, an rage ko ba rage ba? Saboda haka wannan ɗauka da za a yi, wato wani abu ne wanda zai haifar da alheri ba kaɗan ba. Saurayi zai samu aikin yi, ko kuma iyaye wanda kuke da 'ya'ya, je waɗannan abubuwa na bidiyoyi da shedan ya zo. Dama shi shedan matsiyaci ne. Duk inda za a yi alheri sai ya zo ya sa abin da ake kira ainihin bariya, sai ya sa matsala ta yadda abin ba zai yi ba. So da haka yanzu ya zo ya ginda ya bid'a ta hana yin halal. Saboda haka yara sai suke zuwa suna yin haram, ko ba haka ba ne? Tunda an hana su aure, to za su yi fyaɗe, ko? Don haka Allah ka taimake mu. Don haka yan uwa musulmi, wannan shine kaɗan daga cikin abin da yake guri na a matsayina na ƙaramin almajiri, kuma matashiya ce. Na san manyan maluma na za su gabatar da muƙaloli irin wannan, kuma su yawaita muƙalolin, a ƙara idayin abin, a ƙara buɗaɗa abin, a bayyana shi kamar yadda ne wannan muƙala ɗin. To ni nawa dama kamar muƙaddima ne akan na wasu malaman. Saboda haka a samu a yayata wannan ainihin muƙala, malamai su ta yi, caccanza mata salo a dan a wayar da kan mutane. Insha Allah, in ba ɗau wannan shawara ba, za a ɗau wannan shawara ɗin. A nan zan ce aqulu qawli haza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.